To yanzu bari in tafi kan wata in ba da misali da shi don ku gane wallahi aljanu suke gani, kuma aljanan ma ba na kirki ba, don biyu ne. Wa anna minna salihuna, duk aljanan da zai bayyana ga wani ya ce ma wani shi annabi ne, kasan ba mutumin kirki ba ne. To bari ku ji wannan, suna da yawa amma bari ba da misali da wannan, bari ku ji ta.
To sai aka je aka samu sarkin da aka mun kazafi, aka ce wai na ce a daina sallah. Ni kuma wallahi idan aka ce a daina sallah, to me za a yi? Me bambancin mu da arna? Ai sallah ne, ba wata nan ba bane, ai sallah ne. Yau wato sai aka same shi akan haka, sai ya ce to idan ban daina tara jama'a ina ce musu a daina sallah ko na daina faɗin jawabin annabi ba, to da su ɗauki mataki a kai. Sai na ce yawa, ni ai na ma daga ni sai na ce to na ji, ni dai abin da na san na faɗa, ko ma kuma wa'annan wani in bai zo sau ɗaya ji ba ma ya zo sau biyu.
Insha Allah ga munan sai ya
Yawwa, duk shekara 6n nan da nake ganin sa ido da ido, ban taɓa masa ƙazafi ba. Domin ni mutum yanzu in ya zo ce mu yayi mafarkin shi, to wallahi ban san daɗin baccin da ake
Ni ma haka, ni ma haka, kowa ma da wanda ke ƙaunar shi.
Yau ban sani ba, idan ne dai tambaye ni a yanda yake fita mafarki, ban ma ba zan ma mishi ɗaya ba, ce ni ban sani. Amma in a ido da ido, shekara 6 ai ba kwana 6 ba kuma sati 6 ba, da har zan mishi ƙarya da a cikin yanzu da ni. Kuma kamar yadda ya rufe mana sirri a yayin da muke sirri, babu wani
Kun ga ita ba ma mafarkin annabin take magana ba, kiri-kiri take ganin annabi, kuma wurin shekara 6 tana ganin manzan Allah ya ƙazatan. To bari za ka ji abin da dole ka yadda cewa wallahi aljani ta gani, kuma aljanan ma shaidani ba mutumin kirki ba. Bari ka ji.
Nabi ko mala'ika ko sahabi da yake shawararsu, domin a lokacin da ya ce zo ya kai ni gidan mahaddacin Alƙur'ani na farko ma, da muka shiga mun same su suna uzurin su ne, amma muna zuwa kowa ya nutsu, ko sannu ba wanda ya biya mana, sai da muka gama abin da za mu. Domin a yanzu kamar yadda na saba faɗa, duk annabawan duniyar nan da zan gani ba wanda ba zan gane ba. Wallahi duk da ina gane
Kun ga magana ta girmama ko? Ba maganan ma yake ake ba, duk annabin Allah da ta gani wanda Allah ya ko a doron duniya za ta gane shi dan ta san shi. To bari ku ci gaba da shi.
An yi ganauci ko ba haka ba? To amma a yayin da ya zo zai bani sako, sai nake ce musu gaskiya, kamar ni da yadda na saba faɗa, ban taɓa buɗe sirri ba, ban taɓa ce ma wani ina, sai dai mama mu, ita ma ba ni na gaya mata. Wata rana zai zo mun wuni ne tun da sassafe har ai sai muna tare. To sai in ta ga lokacin sallah ya yi, sai take ɗaga ni in tashi in sallah. To in ya zo kuma ba gurin zuwa, ina zanne ne guri ɗaya, sai take ce mun tashi lokacin sallah. To idan ya fara bani labari sai ya yi shi kuma a yanda tsarin sa yake, abin da ya zo da shi yau, gobe to na sama da shi, ko ba haka ba? To sai yake wata rana sai take ɗaga ni, sai ya da Hassana, na ce ki tashi ki sallah. Sai ya ce kai sayyada, ki gaya mata in ji ni Muhammadu Rasulullah kai sallan ta, ke kina tare da mai sallah. Sai na gaya mata, sai na ce ta ce mun to ashe ku da bacci nake, mai tafiya ba zai yi bacci ba. Har in mai tafiya ne ma ya zo gun mai bacci, wata in dai har baccin ka ya nisa, ruhin ka ya nisa, sai ya taɓa ko ba haka ba? Yau to shi kenan, sai akan cin abinci nan ma da take ɗaga ni kamar nan da zamu yi.
Kun ji, annabi zai zo gurinta tun daga safe, azahar ta yi ba yi sallah ba har la'asar. Idan mahaifiyarta ta ce tashi ki sallah, wai sai annabi ya ce mata ƙyale ta, ita tana tare da wa dala. An fahimta yi. To bari mu ci gaba da jin ta kuɗi.
Dan ma sai mata gargaɗi, ya ce ki gaya mata in je ni manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ci nata ta bar miki naki, ke kina tare da mai abinci. A sanadin da ta sani kenan ita ma. Amma don mun.
Tashi don mun ban kwana ya tafi, ban taɓa buɗan baki in ce mata ga abin da muka da shi. Ai domin shi ma ko ranar da ya zo da annabawan duniya dukan su ba su ji sulhu ne. Ai ko ni ma ba zan faɗa ko ba to sai ranar da zai bani sako na ce masa, ya ce zai ba, ya ce mun sai ya da sana, na ce na, ya ce mun yau na zo miki da wani babban abu. Sai na kama tsalle, ina jin daɗi, ina azazan bar duniya. Sai ce mun sarkin tsalle, a baki san ma me na zo miki da shi. Sai na ce ban sani ba. Sai ce to yau zan aike ki gurin al'umma ta. Sai na ce la ilaha illallah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ce wallahi, wallahi ya Rasulullah, ba zan ban ma nemi je ba, domin in na ce na ganka za a ce ƙarya nake yi, ba kai na gani ba, aljani na gani.
To ai ina so ku gane abinda Bahaushe ke cewa, inda saniyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta yi mai. Ba wata ka'ida da ta karrara cewa wannan dalilin da shine wa'incan na farko suka ga annabi wanda ya bambanta da wannan, babu. Yanzu dai wannan kana ji dan gidan shehi ne ice wai wani malami ya faɗa wai matsalar. Dan Allah, yanzu ko malamin da ya karantar da ni ne ya zo nan gurin, akwai ladabi, yana zaune a gurin in ci gaba da karatu ina kan kujera shi yana ƙasa? Ko da ya zo ya kamata in ce to jama'a, ga malam ya zo, ni na tsaye da karatun, bari mu saurari malam ya amfanar da mu. Ba haka ya kamata a yi ba? Sannan yanzu wani ya ce annabi yana zuwa majalisan shi karatu har yana baya ta yadda ma in matsala ta abin nan ya waigoyo sannan annabi ya faɗa mai. Dan Allah, wannan magana bai kamata a duba ta ba? To bari mu ci gaba da jin ta.
Sai ce mun sai ya dasa na ce, ya ce wallahi babu wani iblis ko aljani ya isa ya fara tsari na wai dai domin ya zo gurin ke ce shine manzon Allah, Allah bai murƙusa shi ba maka. Ya ce mun babu. Ya ce haka ne. Ya ce muna jayayya da shi tun sallansa, tun ƙarfe 3 na dare har wayewan gari ɗan muna jayayya da shi akan bazan fara ba. Na ce to idan har ya
Kaga annabi ne zai bata sako, suna gaddama da annabi tun daga ƙarfe 3 na dare har gari ya waye. Kuma gari ya waye, kaga shi bai sallah asuba ba, ita ba ta yi ba. Ana a daidai lokacin da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ita inda ta san ka'ida, Allah ya ce bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace, idan Allah da manzon Allah suka ce ga abin da za a, mutum ya ce shi yana da zaɓin yi ko bari. Amma kaga ita tun ƙarfe 3 na dare annabi ya ja ta ja, ya ja ta ja, har gari ya yi mai, har gari ya waye. Ko ba kaga mutanen masakin da gaske su jazaba ta kama su yadda suke faɗa. In an faɗi magana wani lokaci sai ka ji sun amsa la ilaha illallah. Amma bari ku
Al'umman gidan domin su zamo shaida. Ya ce mun sai da suna ki haƙuri, ba kowa yake gani. Na ce ko yawa, na ce to wallahi ba zan faɗa domin ni a lokacin da nake ci cewa ba zan faɗa ba, ya kai sau 30 yana riƙe kaina yana ce mun sai ya da suna in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ki, ya kai baki 30.
Da Allah ta ce sanda ta ce ba za ta faɗa ba, ta ce ya kai so 30 annabi yana riƙe mata wa da sai ka koma sira. Nana Aisha ta ce tun da manzon Allah yake bai taɓa taɓa hannun matar da ba tashi ba. Matar da duk ba ta da alaƙa da annabi ajnabiya ce, ba muharram masa bace, manzon Allah bai da alaƙa da ita. Eh, dan Allah wannan zai fi daidai da a ce aljani ne ya zo ya kama mata kai ko manzon Allah ne? To bari ku
Nan da a yayin da yake ya fara gaya min saƙon da ina kishin gida jikin sa ne, sai na zaburan tashi, sai na fara kuka. Ya haɗa ni da babban al'amari, ya cire rawaninsa ya ba da sai ƙwarai kuwa ya ba da Sayyidina Umar, ya ce share mata hawa. Sayyidina Umar ya fara share, ya ce ba ni ba.
Saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin mai magana ma sai na kai. Ko hula can da sai na ciro ta ce wannan. To wannan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa Kwarai kuwa, na ce ya Rasulullahi, ya ce na ce masa aski ne.
Kan ya Rasulullahi.
To wannan
Wato ina ganin ba ku ji nan ba da kyau ba. To bari mu dawo da shi ta wai bayan annabi ko ya cire rawaninsa ne ko wala, sannan ne fa ta dafo kansa. To shine wani ya ce kan ya Rasulullahi, ta ce kware kuwa. Wala mutanen nan, wala mutanen nan shakiye ne mala. Bari ku ji.
Sai na ɗaga kaina haka, sai na ga kanshi a aski. To ni kuma a yi tsari na, a tsarin mu ne da shi, a tsari na da na ɗauka a jikinsa, saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin mai magana ma sai na kai. Kwarai ko hula can da sai na ciro ta ce wannan. To wannan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa Kwarai kuwa, na ce ya Rasulullahi, ya ce na ce masa aski ne, ya ce min sai da bayan ni tun da nake ganin askin mai in ma ran da ya zo min da garin askin ne, to wallahi tarkwabo kansa na shi in kuma har sun wanne kuma tana da tudu, ba wai tudu sosai ba, amma ta kwanta har yadda ba a misali.
Kan ya Rasulullahi. A dama.
Yawwa, to sai
Amma fara da abin da ke faɗa sosai ma.
Muna jayayya da shi, sai ya ce mu sayyada Hasana, wallahi ki gaya musu duk wanda ya karyata ki a saƙon ne, ko a kan idonki ko a bayan idonki, don ki gaya musu ya daina sallah. Don wa yake sallah? Ai don Allah da manzon sa. Yawa, to mun yi aika ya ce ƙarya ne, ya je ne ya gaya masa gaskiya, ya gaya masa al'amari kuma sai ya zo da shi. Na ce masa, ce abin da ya sa muka ce ya daina sallah saboda kare cuci musulman duniya. Musulmi a duk inda yake ba a sallatan arni, shi kuma ya zama arni, ko ba haka ba? Yawa, to idan kuma har ya cuce su ya ci gaba da sallah, wallahi idan muka je kiyama sai mun cire musu hakkin su da sun sallaci arni, domin musulmi ba ya sallatan su. Wannan maganan kuwa ko da a soke ni da mashi ne ba zan bar faɗanta.
Wallahi na ki bari.
Sallallahu alaihi wasallam, muna goyon bayan ki sayyada.
Shi ya ce ni a nan ne suka juya maganar, suka ce na ce wai a daina sallah. Ni dai ya ce in dai da sarkin gari da 'yan izalin soro ba sa cikin al'umman duniya.
Insha Allah.
To wallahi haka ba. To sai aka je aka samu sarkin gari aka mun kazafi.
To kun ji, na dai tabbatar wannan abin da take cewa ta ci karo da shi ta gani. Wala bayan da za a yi ka ce wai annabi ne a kaji wai ko kai yanzu wata ta je ta ɗana kyamara a social media ta ce babanka ya zo ta dafe kansa, an san ba matarsa ba ce, akwai matsala ko ba? Yanzu dan Allah sai a bari ana wa annaba haka? Kuma wayannan shehunan su suka buɗe ƙofa.